Okay. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukin Sarki da ya kawo mu wannan rana Juma'a ta biyu a cikin wannan wata ta Ramadan, yau 11 na bana shekara ta 1442. Allah cikin ikonsa da ƙaddarawansa da buwayansa da rahamansa ya ba mu ikon idar da sallar Juma'a lafiya ƙalau. Muna addu'a da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ayyukanmu na ibada, ya gafarta mana kurakuranmu. Alhamdulillahi, a wannan babban masallaci namu ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna, masallaci na biyu wanda yake daura da babbar kasuwar Jimeta, Allah ya nufe mu da gabatar da huɗuba kashi biyu duka cikin Larabci. Abin da huɗubar mu ta ƙunsa a yau shine karantar da al'umma, musamman ma wannan ibada da muke ciki na azumi. Da farko mun yi kira zuwa ga jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin tsoron Allah, taƙawa, shine jagora ga dukkan rayuwar mutum musulmi, musamman ma kuma wanda yake mai azumi. Lallai tattare da shi ya zama to wajibi a same shi tare da tsoron Allah, domin azumin da yake ba mai ba da lada sai Allah. Don haka a cikin hadisan da muka karanta, karantarwan da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya mana a hadisul qudusi, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa kowane aiki na ɗan adam nasa ne, face azumi, wannan nawa ne, ni nake ba da sakamakonsa. To wannan lallai dole ne a samu taƙawa, tsantsan jin tsoron Allah a yayin da mutum yake yin azumi, ya ji yana yin ibada ne da Allah ya farranta masa, wanda ba mai bashi sakamakon wannan ibada sai shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa'annan a cikin azumi ya koyar da mu zaman lafiya, wanda a ciki a hadisul qudusi ɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa idan mai azumi ya kasance wani ya zage shi ko ya takale shi wajen faɗa, to sai ya ce inni sa'imun, ni ina azumi. Kaga wannan yana nuna mana zaman lafiya. Kenan duk mai azumi, musulmi namiji ko mace, za a same su masu son zaman lafiya ne, masu kawo zaman lafiya ne, masu goyon bayan zaman lafiya ne, saboda in babu zaman lafiya azumin kansa ba zai samu daman yiwuwa ba. Saboda haka, sa'annan kuma cikin abin da muka ƙara karantar da al'umma a cikin wannan hadisi dai na ƙudusi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana mana cewa dukkan mai azumi yana tattare da farin ciki guda biyu wanda zai yi farin ciki tare da su. Na farko, farin cikinsa shine lokacin buɗe bakinsa. Za a samu lokacin da mai azumi ya kai azumi, to za ka ga yana farin ciki, yana murna, yana jin daɗi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sawwaƙa masa ya ba shi daman sauke wannan farilla ko kai wannan azumi na wannan yini. Sa'annan farin ciki na biyu shine ranar tashin alkiyama, lokacin da Allah zai ba shi sakamakon azumin da ya yi, to nan zai kasance cikin farin ciki. Sa'annan a huɗubar mu ta biyu ta ƙunshi wato abin da ya shafi wasu rukunai na azumi, wanda a ciki mun bayyana kamar yadda ya zo cikin littattafan fiƙihu. Azumi yana da rukunai guda biyu waɗanda suke wajibabbu, wanda ya kamata kowane mai azumi ya kiyaye su. Na farko shine niyya. Niyya rukuni ne na azumi kuma wajiba, domin azumi baya inganta ba tare da niyya ba. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cikin karantarwansa yana cewa innamal a'malu binniyat, lallai dukkan ayyuka da niyoyi suke tafiya. Sa'annan niyyan azumi ana ɗaukansa ne cikin dare kafin ketowan alfijir, wanda mun karanta hadisi Wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayani cewa duk wanda bai ƙulla niyyan azumi a cikin dare ba kafin fitowan alfijir, to wannan babu azuminsa, wato azuminsa bata inganta ba. Sannan rukuni na biyu shine kamewa daga dukkan abubuwa na ci ko na sha da niyyan bauta zuwa ga Allah. Tun daga ketowan alfijir mutum zai kame bakinsa ba ci ba sha har zuwa faɗuwar rana, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cikin Alƙur'ani: fakulu washrabu hatta tabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswadi min al fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Saboda haka wayannan rukunai guda biyu wajibi ne kowane mai azumi ya san su, ya kiyaye su, ya tsare azuminsa daga barin abin da zai rage masa ladan azumi ko ya kai ga ya ɓata masa azumi. Kowa ya ƙoƙari ya tsare azuminsa, ya rizimci ambaton Allah, karatun Alƙur'ani, ƙiyamul laili, salloli na tarawihi, bayar da sadaka da makamantansu, wanda duka mun faɗa a cikin huɗubar mu ta yau, wanda muke fata da kuma addu'a Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan wannan ibada da muke yi, kuma wannan sallah da muka gabatar Allah ya karɓa mana da dukkan al'umman musulman duniya baki ɗaya. Muna addu'a ga shugabanninmu, jagororinmu ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatis Sunna National Headquarter Jos, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, babban jagora khalifan malam na farko Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi, da kuma wakilinsa da ya turo domin mana tafsiri a wannan jiha tamu ta Adamawa a babban birnin Jimeta, wato Colonel Adamu Girbo Ritaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.